An tsinci gawarwaki 12 da ake tunanin na 'yan bindiga ne a Abuja. Ƙauyen Tokula da ke ƙaramar hukumar Bwari a babban birnin tarayya Abuja sun shiga ruɗu sakamakon tsintar gawarwaki guda da aka yi a garin da ake tunanin 'yan bindiga ne. Kansilan mazaɓar Igu a yankin, Jerry Alƙali, ya shaidawa Daily Trust cewa mutane ne suka kira shi da misalin ƙarfe 2 zuwa 3 na daren Litinin cewa suna ta jin harbe-harbe. Ya ce ranar babu wanda ya iya bacci, da safiya da mutane suka fara tafiya zuwa gona suka fara ganin gawarwaki a wata hanyar tafiya ƙaramar hukumar Kagarko da ke jihar Kaduna, inji shi. Jaridar mai zaman kanta ta ruwaito cewa mutanen garin sun ce a cikin gawarwakin babu ɗan gari, wanda a cewarsu ke nufin ko dai an kashe a musayar wuta ko kuma an kashe ne a wani wurin daban, aka kwaso gawarwakin aka kawo ƙauyensu. Har zuwa lokacin haɗa labarin ba a samu kakakin Rundunar 'Yan Sandan Abuja Josephine Adeh a waya ba.